To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Haka ma da wasu ma'aikatan gwamnati. Hakanan dukkanin wasu jam'iyyu sukan iya shigowa domin tattaunawa da su a cikin shirin. Hakanan kuma yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya wanda ya danganci siyasa, tsaro, kasuwanci da dai sauransu, inda muka gayyato wato 'yan siyasa ɗin karan kansu, masana daban-daban da suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattauna da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu tattauna da wasu muhimman, wato akan wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya, musamman abin shafi ɓangaren wato umarnin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba ma hafsoshin tsaron Najeriya da kuma ministan tsaro na cewa su tare su koma wato jihar Sokoto domin wato yaƙi da 'yan bindiga. Hakanan kuwa za mu duba dangane da abin shafi wato hukumar nan na man fetur, wato NNPCL, da take magana cewar fa ta shiga wato yanayi na rashin kuɗi a wannan ma'aikata ɗin da dai makamantansu. Waɗannan batutuwa da su za mu tattauna, inda yau shirin ya karɓi wato bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda bai riga ya iso cikin shirin ba, amma nan ba da jimawa ba muna dakon isowansa. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoyan.
Da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau za mu kawo muku tarihi da kuma yadda yaƙin duniya na ɗaya ya kasance. Yanzu sai ku biyo mu a cikin wannan shiri na tarihi a yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa. Yaƙin duniya na ɗaya, wadda a turanci ake kira da World War One ko kuma First World War a turanci, wani yaƙi ne wadda manyan ƙasashen duniya, musamman na nahiyar Turai wato Europe, irin su Ingila da Faransa da Jamus da Rasha da Austria da kuma Hungary da daular Uthman ta Turkiya wato Ottoman Empire da kuma Amurka suka fafata a tsakanin shekarun 1914 zuwa shekara ta 1919. A bisa tarihi ta tabbata cewa zuwa shekara ta 1900, wato farkon ƙarni na 21, ƙasashen yammacin Turai irin su Ingila, Faransa da Jamus da Spaniya da Portugal da Netherlands da kuma Italiya sun kai ga cikakken ci gaban tattalin arziki wato economic development da kuma ikon mulki wato political dominance. Wannan ci gaban kuma shine ya ba su damar mallakar duniya, inda suka mallake ta gaba ɗaya nahiyar Amurka da kusan gaba ɗayan nahiyar Afirka da kuma yankuna masu yawa a nahiyar Asiya. Saboda haka wannan bunƙasa da ƙasashen Turai suka yi sai ya buɗe ƙofar yin gasa da juna domin zarce sa'a a tsakaninsu. Kowace ƙasa sai ta ɗau irin salon siyasar mulki da kuma tattalin arziki wato political and economic policies domin samun ƙarfin iko a duniya. Wannan yanayi a hankali sai kuma ya rikiɗe ya zama rigima amma na bambancin ra'ayi wato conflict of interest a tsakanin waɗannan manyan ƙasashe, wadda ya janyo rabuwarsu zuwa ƙungiyar ƙawance biyu. Ƙungiya ta farko ana kiranta da Triple Entente Alliance, ta ƙunshi ƙasashe irin su Ingila, Faransa da kuma Rasha. Ita kuma ƙungiya ta biyu ana kiranta da Triple Alliance, kuma ta ƙunshi ƙasashen Jamus, Austria ko Hungary da kuma Italiya, wadda daga baya ta fita daga ƙawancen. Wannan rabuwa da manyan ƙasashen Turai suka yi zuwa gida biyu shine ya fara alamta cewa lallai yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana shirin afkuwa. To amma ba zato ba tsammani sai wani abu ya faru a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia.
Wadda shi ne ya kasance dalilin ɓarkewar yaƙin duniya na biyu. Wannan abu kuwa shine kisan da wani ɗan fafutukar neman 'yanci da ake kira Gavrilo Princip ya yi wa ɗan sarkin Austria mai suna Archduke Franz Ferdinand a ranar 28 ga watan Yuni na shekarar 1914. Wannan kisa da aka yi wa yarima mai jiran gado na ƙasar Austria shine ya sa ƙasar Austria ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia. To, wannan dalili a taƙaice shine sanadiyar farawar yaƙin duniya na ɗaya. A farkon ƙarni na 20, ƙasashen yammacin duniya tuni sun riga sun kai ga ci gaban mulki da tattalin arziki, wadda ya ba su mallakar duniya a tafin hannuwansu. Don haka ne kuma gasa da kuma ƙoƙarin tserewa sa'a ya janyo bambancin ra'ayi a tsakanin ƙasashen. Gasa da ƙoƙarin tserewa sa'a a ɓangaren ƙarfin soja shi ma yana cikin abin da manyan ƙasashen Turai suka mai da hankali a kai. A misali, cikin shekarar ta 1906, ƙasar Ingila ta ƙera tare da ƙaddamar da wani katafaren jirgin ruwa yaƙi wadda ta saka wa suna HMS wato Dreadnought. Shi wannan jirgin ruwa yaƙin ya kasance yana da manyan bakin bindigu 24, ƙananan bakin bindigu guda 10 da kuma ƙofofin harba bama-bamai ta ƙarƙashin ƙasa wato Thetford. Sabida haka tsoron rinjaye ya janyo ƙasashen na yammacin Turai suka rabu zuwa rukunin ƙawance guda biyu. Rukuni na farko da ake kira Triple Entente ya ƙunshi manyan ƙasashen Ingila da Faransa da Rasha da ƙawayensu. Rukuni na biyu kuma ya ƙunshi Jamus da Austria ko Hungary da Italiya da ƙawayensu. Tsarin ƙawance tsakanin manyan ƙasashen Turai ƙasa da fannin tattalin arziki da kuma rikice-rikicen neman 'yanci, musamman a yankin Balkan, ya alamta da kuma ba da tabbacin cewa yaƙi tsakanin manyan ƙasashen Turai yana gab da afkuwa. Yayin da duk alamomi suka bayyana na ɓarkewar yaƙin duniya na ɗaya, dalili na ƙarshe ya faru ne a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni shekara ta 1914 a birnin Sarajevo na ƙasar Serbia, kamar yadda muka ambata a baya. Wannan abu da ya faru kuwa shine kisan da wani mai fafutukar neman 'yanci da ake kira da Princip Gabriel ya yi wa yarima mai jiran gado na ƙasar Austria ko Hungary wato Archduke Franz Ferdinand. Bayan kamar wata ɗaya, ƙasar Austria ko Hungary ta zargi ƙasar Serbia da hannu a kan kashe mata yarima mai jiran gado. Don haka a ranar 28 ga watan Yuni na shekara ta 1914, ƙasar Austria ko Hungary ta ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Serbia ta hanyar jefa bama-bamai a birnin Belgrade. Wannan hukunci da ƙasar Austria ko Hungary ta ɗauka a kan Serbia shine ya janyo shigowar sauran manyan ƙasashen Turai cikin rigimar, wanda ta girmama zuwa yaƙin duniya na ɗaya. Da farko ƙasar Jamus ta shiga rigimar ta hanyar goyawa ƙasar Austria ko Hungary baya da kuma ƙaddamar da yaƙi a kan Rasha a ranar 1 ga watan Agusta, da kuma ƙaddamar da wani yaƙin ranar 2 ga watan Agusta a kan ƙasar Faransa, wanda su kuma suna kare ƙasar Serbia ne. Tun da farko ƙasar Ingila ba ta niyyar shiga yaƙin duniya na ɗaya ba, to amma bayan ƙasar Jamus ta kai wa ƙasar 'yan ba ruwanmu wato neutral ta Belgium hari, sai Ingila ta canza tunani yayin da ta shiga yaƙin a ranar 3 ga watan Agusta tare da ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Jamus. Ƙasar Amurka ta shiga yaƙin duniya na ɗaya a ranar 7 ga watan Disamba shekarar ta 1914, bayan da jiragen yaƙin ruwan Jamus suka nitsar da jiragen ruwan 'yan kasuwar Amurka. Wannan shigowa cikin rigimar ƙasashen biyu tare da ɗaukar ɓangare da sauran manyan ƙasashen Turai suka yi shine ya tabbatar da afkuwar Yaƙin Duniya na Ɗaya. Sannan kuma yaƙin ya koma tsakanin ƙawayen ƙasashe da masu goya musu baya. A hannu na farko, ƙasashen Ingila da Faransa da kuma Rasha sun haɗa kai guri guda a yaƙin, yayin da su ma ƙasashen Jamus da Austria da ko Hungary da kuma Daular Uthman ta Turkiya suka haɗa kai guri guda. Bayan kimanin shekaru 4, daga shekara ta 1914 zuwa shekara ta 1919, manyan ƙasashen duniya da ƙawayensu sun fafata tsakaninsu ta hanyar yin amfani da manyan makamai masu hatsari wadda duniya ba ta taɓa gani ba kafin wannan zamani. A watan Nuwamba ta shekara ta 1918, Yaƙin Duniya na Ɗaya ya zo ƙarshe ta hanyar sa hannu a kan yarjejeniyar tsagaita wuta da manyan ƙasashe suka yi bayan an kwashe shekaru 4 da wata 5. Yaƙin Duniya na Ɗaya ya kasance mafi munin yaƙe-yaƙe da aka yi kafin shekara ta 1914, domin an yi ƙiyasin cewa an kashe aƙalla kimanin mutum miliyan 15 a wannan yaƙin. Haka kuma kimanin gine-gine da suka haura 500,000 sun lalace, tare da sauran abubuwan more rayuwa irin su tituna, gadoji, wayoyin sadarwa da sauransu. A ɓangaren kashe kuɗi kuma, ƙasashen da suka shiga yaƙin duniya na biyun aƙalla sun kashe kuɗin da aka yi ƙiyashin ya haura dala biliyan 350.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin nan mun je mun kalli shirin nan na yaƙin duniya, wadda wannan yaƙi na duniya ba ma fata Allah ya maimaita mana shi, muna roƙon Allah ya kiyaye a zauna dai lafiya. Idan ka kalli wato ka bibi tarihin yaƙin duniya da irin wato barna da irin taɓargaza da aka yi da irin jinane da aka zubar, za ga abun tausayi ne. Duk wanda ka ji yana cewa wai a yi tashin a yi yaƙi ko kuma a yi menene, bai san me da garin ba. To muna fata Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. A kamar yadda na gaya muku dai, har yanzu muna nan muna jiran dakon zuwan shi bakon namu Dr. Talba Hamza, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma a wato mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Shin waɗannan batutuwa wanda ka shafi misali harkan nan na umarni da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar na cewar wato shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya tare da ministan tsaro su tattara ina su ina su su koma wato ina su koma jihar Sokoto, wanda ana tsammanin cewar wato su kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci. Abin da zai baka mamaki, wannan harkar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a ƙasar nan. Wai ina gizo ke saka? Ina gwamnatoci? Ƙasar da ake da gwamnati, ake da shugaban ƙasa, ake da ministoci, ake da 'yan majalisun tarayya, ake da 'yan majalisun dattijai, ake da gwamna, ake da kwamishinoni, ake da 'yan majalisun jiha, ake da ciyamomi da kansiloli da sarakunan gargajiya da malaman addini, amma a ce wai hayo hayo ɗin nan da ake magana, wai hayo ha gobe, wai harkan ta'addanci yana cewa da wakana a cikin ƙasar nan. Shin ina waɗannan magudan kuɗi da ake ta cirewa a gwamnatance ana siyo kayan yaƙi da jiragen yaƙi domin wato taƙile waɗannan 'yan ta'adda ɗin? Yau abin da zai baka mamaki fa, jami'an sojojin Najeriya ba malalata ba ne, ba ragwaye ba ne, ba mata ba ne su. Wato an san su jarumai ne. Duk inda kake neman jarumi, wai mun manta cewar wato jami'an sojin Najeriya sun taɓa samun lambar yabo a yaƙin duniya da aka yi? Mun manta lokacin da jami'an sojin Najeriya suka je wato Liberia? Mun manta lokacin da suka je Saliyo? Mun manta irin abubuwa na bajinta da jami'an tsaron Najeriya yau su ne wanda harkar tsaro ya gagare su magancewa a cikin gida Najeriya? To waɗannan batutuwa ɗin ya kamata a nemo bakin zare, ya kamata a san ina gizo ke saƙa, domin kuwa wannan matsala da take faruwa a jihar Zamfara, ni na san wannan matsala ta faru tun daga lokacin zamanin Sani Yariman Bakura. Yau ko yaƙi ne ake da ƙasa da ƙasa daga wancan lokaci zuwa yanzu, ina da maimaitawa, da wannan yaƙin ya kamata a ce an kawo shi ko kuma an tsagaita wuta. Amma meye matsalan?
Abinda kullum sojojin Najeriya suke ba da suke gaya mutane, watakila ana gaya mana ko don mu ji daɗi ne ko don a faranta mana rai, shine zaka samu cewa akwai makaman da ba a yin amfani da su saboda waɗannan 'yan bindiga ɗin suna kusa da wani yankuna na wasu garuruwa ne, ko kuma suna abin da ya shafi wato kusa da me yake da suna, ko kuma suna tare da waɗanda suka yi garkuwa da su. To ana ganin cewar idan aka far musu za a farma waɗannan mutanen. To kai kenan ashe za a yi taka tsantsan. Sannan kuma akwai makamin da idan za a sayar muku a gabashin duniya sai an yi muku ka'ida cewar ga iya abin da za ku yi amfani da shi, ga akan wanda za ku yi amfani da shi. Shin amma su waɗannan 'yan bindigan suna da wani tsari kan mai uwa jawabi suke yi? Babu ba yaro, mun ga abun tausayi, abun Allah wadare da abin da suka yi na kisan sarkin Gobir na jihar Sokoto a 'yan makonnin da suka wuce. Mun ga irin cin zarafi, irin wulaƙanta shi da suka yi kafin suka kai ga kashe shi. Mun ga irin kai ruwa da aka yi kafin ma batun maganan gawarsa. Wai to ina gwamnati take a Najeriya? Yaushe za a kawo wannan matsala ɗin? Tun da ana ganin abun kaman da wasa, kaman da wasa, kaman da wasa, yanzu gashi wankin hula yana so ya kai Najeriya dare. Abin da kawai za ka iya faɗa shine, ko kana so ko baka so ka faɗa, shine kawai cin hanci da rashawa ya yi ƙatutu a Najeriya. Domin da 'yan ƙasan ake cin, wato ake cin dunduni harkan tsaron ƙasan, da 'yan ƙasan ake ci gaba da zaluntan ƙasan, da 'yan ƙasan ake cin amanan ƙasan. Babu wani mutum da zai tsallako daga Nijar ko daga Kamaru ko daga Amurka ya zo ya ci ƙasan nan da yaƙi, babu shi, wannan mutumin babu shi. Dole dai da 'yan ƙasan ake haɗa baki ake cin amanan ƙasa. Wala Allah a gwamnatance, wala Allah a hukumance, wala Allah a menene, ko ɗaɗɗaya ɗaiɗaikun mutane ko wasu mutane. Ta haka wannan abun a fili yake a bayyane. Me ya kamata a yi? Ya kamata gwamnati ta zauna ta, in dai har ana son a yi. Ni na sha ba da misali, na sha ba da misali. Ni ba jami'in tsaro ba ne, ba kuma mai ba wa shugaban ƙasa harkan shawara harkan tsaro ba ne, amma mun sha mu ba da goron gayyata ma wannan ɗinsa. Matukar waɗannan 'yan bindiga ɗin za su ringa yin bidiyo suna sakawa a shafukan yanar gizo na TikTok ko menene waye duka kowanne, to mu kuma an zo gaban da mu kuma muke da irin gudunmawa da za mu iya bayarwa. Don haka in ka ce mana mu ma wanda muke ba hukuma ba muka san irin hanyoyin da za a iya bi a iya daƙile waɗannan abubuwa ɗin, matuƙar ana amfani da wayoyi da wasu abubuwa na sadarwa. Yanzu kai ya waye fa, wannan harka na sadarwa ɗin nan da harkan wato kimiyya da fasaha an ci gaba a duniya. Me yasa ba za a tattaro? Muna da masana ilimin wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta, muna da masana harkan kirkire-kirkire da abubuwa da yawan gaske. Me yasa ba za a tattaro 'yan Najeriya da yanzu kana nufin cewar mutumin da yake ƙasar Amurka shine zai samar maka da zaman lafiya a Najeriya? Mutumin da yake Isra'ila shine zai samar maka da zaman lafiya a Najeriya? Me yasa ba za ka yi aiki da 'yan Najeriya su samar da zaman lafiya a karan kansu ba? Me yasa kuka zaɓi cewar ku ringa cin amanan ƙasa, ku ringa yaudaran al'umma tsakanin ku ya ku? Ba wanda zai zo shi. Wai an ce wai masu iya magana suna cewa wai da ɗan gari akan ci gari. Don haka wannan abu ne wanda yake a zahiri, abu ne wanda yake a bayyane. Don haka yau a ce maka yau shekara nawa ana fama da ƙungiyar 'yan Boko Haram, har yau har gobe akwai burbuɗin su. An zo ana magana 'yan fashin daji, har yau akwai ana fama da su, masu garkuwa da mutane, masu menene, ga su nan kowanne tarkuce taso kawai a Najeriya. Me yasa Najeriya ake son mai ta wani fage ko kuma wani ɓangare na daga na zubar da jinanen al'umma na 'yan ƙasa? Gwamnoni suna nan suna zaune suna ana kashe magudan kuɗi da sunan harkar tsaro. Yanzu motar 'yan sanda take yin sintiri a cikin anguwanku, nawa ake ba su? Ka je ka bincika nawa ake saka mata mai, nawa ake saka ake ba su allowances ɗinsu. To waɗannan misali idan ka ɗauka, shin sojojin nan da suke shiga cikin dazuzzuka ɗin nan suke wannan, ana ba su haƙƙoƙinsu yadda ya kamata? Idan suka mutu me ake yi wa iyalansu? Gidajen da suke zaune a ina, wani irin yanayi? Mutum yana can cikin ƙungurmin daji yana zaune, ba ruwa ba rana ba dare ba rana, yana zaune ruwa iska duk ya buge shi a wannan waje ɗin, wai amma kuma a zo shi wai a gagara lura da rayuwarsa. Jami'in tsaro ko kuma jami'an tsaro ya kamata a ce sun fi ƙarfin abin da za su ci, kuɗin makarantar iyalansu, kuɗin kiwon lafiyan iyalansu, muhallinsu, Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki wannan nauyin. Yanzu kana nufin cewa ni zan yi sha'awa in shiga aikin soja, ko kuma kana nufin cewa zan yi sha'awa in shiga aikin ɗan sanda, bayan na san cewa idan na sadaukar da rayuwata ga ƙasata, ƙasata ba ta yi sadaukar da rayuwarta ga iyalaina ba idan an kashe ni a filin daga? To ka kenan ashe da yawa 'yan ƙasa za su samu raunin gwiwa na shiga, misali aje a tunkari harkar matsalar tsaro. To don haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce al'umma misali mu fahimci me aka dosa. Kawai kowa menene yanzu mun dawo kawai nafsi nafsi, kowa ta kansa kawai yake ta yi. Talauci ya dabaibaye mu, harkar matsalar tsaro ya dabaibaye mu, menene ta ko ta ina ana ta fama, kowane ɓangare a yi nan a buga can, a yi nan a buga can, dangane da wasu batutuwa da suka sun sha ƙarfin al'umma. Yau ka ji an sace wasu, yau ka ji an yi wani yankan rago, gobe ka ji an bige wani, yan buge mashin. Wai buge mashin ɗin da ake ta yi ba mu ya mu ba ne muke buge juna, muke karɓe mashina ɗin. Ka je kawai ka buga mutum guduma ka karɓi, kana nufin cewar kansila ne ko ciyaman ne ko minista ne zai yi wannan abun? Amma da an tashi sai ka zagi shugabannin ƙasa. Yau ɗin nan wani abu in ya lalace a community, a cikin unguwanni, wai sai mu jira wai sai gwamnati ta zo ta magance mana. Me yasa ba za mu yi doka na tsarin harkar tsaro a cikin unguwanninmu ba? Ina dagatai, ina hakimai, ina dattabai, ina jorabai, ina masu unguwanni? Me kuke yi a harkar tsaro a cikin unguwanku? Yau a cikin anguwanni idan ka shiga a arewacin ƙasar nan, za ga har ƙarfe 9 wani ɗan anguwa zai zo shi ya yi ta hira a wannan wajen. Me ake, an san shi ba a san shi ba, yana nan ya shiga da fita, ba wanda ya san shiga da fitan kowa. Kawai shikenan, da zaran dare yayi kawai ka shiga ka yi kirif ka kulle gidanka, ta fanjama ma fanjam. To wannan harkar tsaro din, idan har muna so da gaske za mu yi, to gyaran ya fara daga kanmu. Wannan matsalan bata gagare mu ba, wallahi azim bata gagare mu ba, za mu iya gyara kayanmu. Wa'annan yaran da suke zuwa ɗin, menene matsalar su? Duk mutumin da ka hana shi ilimi, duk mutumin da ka hana shi ilimi, to ko wani aikin da idan ya zauna ya sharɓa maka wani aiki, wallahi sai ka yi shekara 100 kana boko baka gyara wannan matsala ɗin ba. Ai masu iya magana sun ce wa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Kowa sai ya ba da gudumawarsa. A matsayinka na malamin addini, mun san irin ƙoƙarin da kake wajen jawo harkar al'umma, kana gaya musu wannan halal ne, wannan haramun ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan umarni ne, wannan hani ne. Ka ci gaba da yin wannan, domin haka yana tausasa zukatan mabiya. A matsayinka na basarake, wani gudumawa kake bayarwa waɗanda kake sarauta a yankinka? A matsayinka na kansila, shin kai ma za a ja ba da buhun taki ne kai sama da faɗi da su? Ko kuma kana minista za ka yi wa wasu 'yan miliyoyi haɗin paracetamol ko ma sa masa haɗin kafinol? To duka waɗannan batutuwa ɗin, gyaran yana faruwa ne. Ba wanda zai zo shi daga ƙasar Amurka ya gyara maka ƙasar ka, kai ɗan ƙasa kai za ka gyara kayanka. Ba wanda zai zo daga Burtaniya ya ce maka zai gyara Najeriya ka yadda, kai ɗan Najeriya ɗin kai ne za ka gyara Najeriya da kanka. Ku 'yan Najeriya ku ne za ku gyara Najeriya da kanku. Mu 'yan Najeriya mu ne za mu gyara ƙasar nan da kanmu. Kar mu yadda da cewar wasu mu suna wasu ƙasashe suna yi mana ingiza mai kantu ruwa, suna ce mana kaza da kaza wa ne. Yau kwanan nan aka fito aka yi zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a zanga-zanga, mun ga irin ɓarnar dukiyan da aka yi, mun ga irin asarar rayukan da aka yi. Zuwa yanzu ka ji wani abu? Ka ji wani matakin da aka ɗauka? Me yasa ake fakewa da guzuma ake harbin karsana? Ko ba komai, ai mai hankali shi ya san ɗingishin kwaɗo. To duk waɗannan batutuwa ɗin, gyara ɗin ne yana buƙata a nutsu, a gane ina aka dosa, mu gane me ya kamata mu yi, mu gane abubuwan da ya kamata mu fuskanci al'amarin ƙasar nan. Su waye ne matsalan ƙasar nan? Me damuwansu? Me buƙatunsu? A zauna a tattauna a gani. Duka waɗannan, a misali ko 'yan bindigan ne, ba suna tsarin shugabanci ba? An san shugabansu, akwai yankin da Bello Turji yake shugabanta, akwai yankin da waye waye yake shugabanta, akwai duka. A duk aje a nemo masu tattara bayanan sirri, su nemo waɗannan mutane, a kawo su, a zauna da su, a ji menene matsalar su. In bai zai yi ba, shikenan, sun kashe wanda ya kashe, a kashe shi.
Don haka yana da buƙatan a yi taka tsantsan. Wannan matsala ta harkar tsaro abu ne wanda aka rena shi tun yana ɗan ƙarami, gashi nan abin yana so ya girma ya zo ya fi ƙarfin kowa da kowa. Kana tafiya kana jin tsoro, kana gidanka kana jin tsoro, ba wanda ya tsira. A motan fasinja kake, kana tafiya kana lazimi, kana ta zazzare ido, kana ta Allah Allah ka sauka lafiya, ka shiga da alwala, kana so ka sauka da alwalanka. A motan gida kake tafiya, kana tafiya kana zazzare ido, kana lazimi, kana ta Allah Allah ka sauka lafiya. Saboda wani kawai zai suntume ka kawai tafi da kai cikin jeji, ya je ya ajiye ka, ba ruwa, ba wuta, ba komai, ya je azabtar da kai. Duk bokonka, duk iliminka na addini, duk kasuwancinka, su wannan duk ba su sani ba. Daga baya kuma zo ana tambayan ahalinka cewar ana neman a biya fansan miliyon kaza, bayan cutar da kai da aka yi, kuma ƙara cutar da kai na cikin dukiyarka. Wannan abu ne mai sauƙin gaske, abu ne wanda za a iya warware shi a cikin sauƙi. Muna ta tura saƙonni ta ko ta ina, muna ta kuma ba da shawarwari a sirrance, a ɓoye, a waye waye, a rubuce-rubuce na cewar ga yadda za a iya kawo ƙarshen matsalan ƙasar nan. Ba mu ba, akwai na sama da mu wanda suka fi mu sanin menene matsalan harkar tsaro, suka fi mu sanin hanyoyin da za a iya magance su. A nemi shawarwarin ƙwararru, a nemi shawarwarin mutane wanda suke da gogewa, suke da ƙwarewa a ɓangaren sha'anin tsaro. Don haka masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Duka Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
San ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar da na wato shaida muku cewar bakonmu wato shine Dr. Talba Hanza, wanda ke dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda dai ya samu zuwa a halin yanzu shirin zai daura. Dakta, barka da shigowa.
Malam Abdul Fattah, barkanmu dai.
To ma iya cewa kwana biyu, duk da ma dai satin da ya gabata ka zo shirin sharhin jaridu.
Eh, tabbas.
To alhamdulillah, bari mu fara da kallon rikita-rikita na Najeriya. Abu guda uku za mu tattauna, da siyasa da kuma tsaro, sai kuma harka na kasuwanci. Bari mu fara ɗaukan harkar tsaro, inda muka jiyo shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ma ministan tsaro tare da wato a hafsan tsaron Najeriya cewa su tattara ina su ina su su koma wato jihar Sokoto, kar su dawo har sai an tabbatar da cewa an kawo ƙarshen 'yan bindiga. Wannan abun ya faru a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya ba su Tukur Buratai da wato umarni su koma Maiduguri, cewar kar su dawo har sai an kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram da dai makamantansu. Ya kake kallon al'amarin?
A masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kusan in ce kamar tambaya da kai, Malam Abdul Fattah, watan mutum a ce ma wai ka tafi kar ka dawo har sai ka matsalar tsaro, wannan tatsuniya ce.
Kawar da To me yasa ka faɗi haka?
Ko kuma mu ce wanda yake maganan bacci yake, gyangyaɗi yake, a tashe shi.
To.
Zan baka misali.
Na'am.
Kwanan nan ba daɗewa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump taro ya je, cikin assassinating aka yi ƙoƙarin harbinsa. Allah ya sa kiyaye ya kauce, harbin bai same shi ba.
Na'am.
Amma ka san cewa kamar shugaban tsaro na farin kaya an kore ta. Shugaban Amerika wanda yake ci a kai shi ya kira ta, ya ce aka sa panel a kanta, aka ce akwai sakaci a aikinta.
Tun da haka ya faru.
Tunda ta yaya za a ce tsohon shugaban ƙasan Amerika har wani zai zo ya attempting ɗin harbinsa?
Wannan mutum ɗaya ma fa kenan.
Wannan mutum guda kenan. Kuma idan ma kana maganar siyasa, idan ka ɗauki Biden, ka ɗauki Trump, za ka tadda jam'iyyarsu daban-daban. Shi yana wannan yana Democrat, wannan yana Republican.
Na'am, kuma zafin adawa akwai shi.
Akwai zafin adawa, ana kan gabar adawar siyasa.
Kwarai.
Aka yi sitting committee, aka zo aka ce yanzu zancen da nake wa magana, kamar masu kallo masu bibiyan shirin, an dakatar da ita, kuma za ta akwai wasu wa'adi da za ta yi a tsaye. Kada ka manta ba fa ita bace kawai, amma ƙarƙashin kulawarta aka samu wannan matsalar.
Sakaci ne.
To ya ilahi, ana kashe mutane uwa dabbobi, ana yanka su, ana cin zarafin 'ya'ya mata, kana gani za a yi luwaɗi, za a yi amfani da 'ya'yanka wanda ba ya cika iya. Kuma sannan a zo a ce wai an tura, na ga minista ya ce wai shi ma zai tafi Sokoto, Kebbi, Zamfara har sai wannan zancen banza ne, zancen wofi. Kwanan nan muke magana, abin da muka ga shugaban kasa shine idan in har dai Najeriya ta mu ce kuma mu ake mulka, kamata iya bawa ba iya sojoji kaɗai ba, duk wani mutumin da yake da alaka da tsaro a Najeriya ya ba shi wa'adi na cewa ma daman ba a samu wannan tsaron ba, to ya tattara ina shi ina shi ya bar aikin, bai zai iya ba, ya canza wasu.
Na'am.
In aka ce za a yi haka, a sannan za ka ɗaura ɗamara.
Na'am.
Amma idan Buhari ya yi, Tukur Buratai ya koma, ba abin da suka je suka dinga sai lalata tarbiyya, sai cin zarafin mutane wanda kuma ba su ba ne 'yan ta'addan. Yanzu idan aka ce an ɗauki sansanin sojoji an mai da su, an mai da shi ɓangaren Sokoto, Kebbi, Zamfara, abin da zaka zo ka fara tararwa, za a fara cin zarafin mutane wanda kuma su ba su ba ne.
Subhanallah.
Ana kita kuma mutane haddi. Duk ba zai wuce haka ba.
Watakila masu koma kasuwanci, kamar yadda ake ganin cewa wasu sojojin sun shiga harkar noma da kiwo da kiwo.
Yanzu idan ka tafi Maiduguri da dama za a ce maka wannan ɓangaren na wani wane ne, wannan ɓangaren na wani wane ne. Noma aka kai ka je kai a Maiduguri?
Ko kasuwanci.
Ko kasuwanci, ko kuma ka je ka tabda tsaro, tabbatar da tsaro aka kai ka. So in za mu muna kira ga shugaban kasa, kuma mun gaya masa, kuma daga masu bashi shawara, Musan suna iya ƙoƙarin su, musamman shi Nuhu Ribadu, amma mutanen nan ba za su iya ba. Bai kamata a siyasantar da harkar tsaron Najeriya ba. Enough is enough. Lokaci yayi da ya kamata ya zo ya ce musu, na ba ku wa'adi. Wa'adin nan ku shine idan daga yau zuwa lokaci kaza ba ku kawo matsalar nan ba. Abin da zai baka mamaki, sai ka ga dan bindiga ya fito yana TikTok, yana live. To da wani gadget ya samu, da wani device yake wannan maganar?
Kwarai.
Wanda yau kafin a yi zanga-zanga akwai wani yaro da na gani wanda ya ce duk malamin da ya ce kan ku fito zanga-zanga, ku jawo shi daga kan mambari. An je an ɗauke shi.
Kwarai da gaske. A baya ma an taɓa wanda ya yi wa Aisha Buhari wani magana daga Jigawa.
Wani ɗalibi wanda yake makaranta a Jigawa Dutse.
Na'am, shi ma ka ɗauko shi tun daga Jigawa zuwa
aka ɗauko shi zuwa. To ashe kenan in har muna da wa'annan ƙwararrun, to bai kamata a zo a ce kusan kullum ana ta shiga matsalar tsaro, wanda har yanzu an fi shekara wajen 10 an ci ana ta maimaita abu guda ɗaya ba. Kawai duk mutumin da bai zai iya ba, daga kan kowa wane ne, cire shi.
Amma dakta, kana ganin cewar wannan harkar tsaro din zai kawo ƙarshe?
A'a, abin da nake gaya maka, kamar marigayi Abacha ya magana. Kusan galibi duk mutumin da yake maganar tsaro yana kawo maganar shi marigayi Sani Abacha. Ya ce duk inda aka samu insurgency, wata aka samu rashin jituwa ko rashin tsaro na awa 24 bai zo ƙarshe bai ce to gwamnati tana da hannu a ciki. Abacha ya faɗa, kuma shugaba ne na mulkin soja. Kenan misali, an yi zanga-zanga, an yi abubuwa da dama, amma da aka zo aka sa aka ce an sa daga doka zuwa wuri kaza zuwa wuri, kaga mutum ya fito daga titi? Bai fito ba. To sai ka gane idan yau cewa aka yi ana so a tabbatar da harkar tsaron Najeriya, wannan mutane duka duka nawa suke ake ɗaukan sojojinmu a kai su ƙasashen su Liberia, su Libya, su ina su ina, a ce su je su taya mutane yaƙi, su ƙwato kuma yanci su dawo. Sai kuma ga rigima a cikin gida, an gagara, ta gagara ci, ta gagara cinyewa. Yau bidiyon yau daban, ta gobe daban za ka gani. Yau idan ka ga wannan ya fitar, sai ka ga jibi ne ya fitar. Shi Bello Turji nan, waye shi Bello Turji da har yake ƙoƙarin ikirari yana cewa shi ya kai wata gaba da kaza da kaza? Magana ce mata, magana ce. Wannan abin kunya ne ga gwamnatin Najeriya da a ce mutane irin su Bello Turji an gagara turmushe su, in har ba wai siyasa ba ce a ciki.
Na'am. To amma kana ganin cewar akwai bukatan a ɗauki jami'an tsaro ko kuma wasu kayan aiki ake buƙata?
Ba jami'an tsaro ya kamata a ɗauka ba. Abin da na gama shi ne, yau shugaban ƙasa ya zo ya ce daga kan IG, director DSS, wane ne civil defense, waye inspector general of police, Duka itara su, all these service chiefs ɗin nan, ya ce ina ba ku daga yau Monday zuwa kuma Monday mai zuwa, kar in ƙara jin an kashe didi da cinnaka, ballantana ran mutum guda ɗaya.
duk ya tara su. Umarni ne kuma.
Ka fuskanci wannan abin da nake nufi? Da ya ba da wannan, sai ce to shikenan, ba ruwan maganan tenuwa, magana ce kawai performance ɗinka ya yake. Ok, eh, kana ƙoƙari a har ɓangaren ka, to shikenan, a ƙyale ka. Amma da zarar an samu baraka, to dan me kuma kullum fitar da kuɗi ake da zumbar cewa ana sayan makamai, ana sayan me, ana sayan me? Wannan ya kamata gwamnati ta gane cewa talaka ya riga da ya fuskanci ina aka dosa.
Amma a iya cewa waɗannan ministoci na tsaro, kasancewar ɗaya ma daga wannan yanki ya fito da aka fi addaban harkar tsaro da waye, kana ganin ya kamata a ce su masu ajiye aikinsu saboda rashin taɓuka wani abu?
Ba su taɓa ka ba, to me suka taɓa ka? Yanzu shi kamar Bello Matawalle, tsohon gwamna ne na Zamfara, ya fi kowa sanin shi jiharsa ta fi kowace jiha shiga cikin wannan rudanin, wannan matsalar tsaron.
Jiharsa tana gaba gaba wajen kashe mutane da
gabaki ɗaya, tun da galibi su suke fitowa. Bello Turji nan dan Zamfara ne, ya faɗi kuma inda yake, ya faɗi dajinsa, ya faɗi ƙauyensa inda yake. So abin kunya ne. Dauda Lawal Dare, gwamna na yanzu, ya sha zuwa ya ce zai zauna da jami'an tsaro kaza, sai a ce an ba da oda daga sama. In ya ba da oda matsayinsa na gwamna, sai a ce an ba da oda daga sama. To a matsayin gwamna da yake ci, wanda yake shine Misali shugaban kula da harkan tsaron jiharsa, sai a ce ya an ji an ba da wata oda daga sama, to me zai yi? Dole sai ya zo ya samu shugaban kasa ya ce ga matsalar da nake fuskanta a jihata. Idan yau na ba da doka ko na ba da umarni a matsayina na gwamna, sai soja ko kuma wani jami'an tsaro sai ce su akwai doka daga sama da aka ba su wanda ba ce su je ba, tunda aikin su kawai magana ce ta sami ina wa ɗana, ku yi ku yi. Ka fuskanta ai.
Amma a kwanakin baya, saboda wato rage kaifin harkar ta'addanci din, waɗannan jihohi kamar jihar Katsina da wato a Zamfara sun kaddamar da rundunar wato sa kai, wasu mutane na musamman da aka ɗauke su suke aiki da jami'an tsaro domin magance harkar matsalar tsaro. Amma har yanzu a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kamar Katsina, abin da nake nuna maka shine, Malam Abdul Fatah, mutanen nan gabaki ɗaya wanda suke harkar nan
ta ta'addanci.
Eh, ba wanda ba a san waye shi ba.
Ba a san gidansa ba ko kuma danginsa ba.
Alhamdulillah, babu wanda ba a sani ba. To kullum a zo a ta maganan tsaro, ya kamata a ce a yanzu a gabar da muke magana muke, mun shiga cikin ƙasashe wanda suke hada-hada na kasuwanci na duniya. Ba wannan matsalar tsaron muke ba. A ce yanzu ya kamata Najeriya ta girma wannan matsalar. Kamata tana ƙoƙarin competing ɗin kanta da ƙasashen da suka ci gaba akan harkan kasuwanci, akan harkan technology. Abin da ya kamata kenan, amma ba wai abu kullum ya zo ya cinyewa ba. Na baka misali abin da ya faru a America. Yanzu misali, yanzu sai a zo a ce to yau an je an kwashe mutane 100 kaza, sai shugaban kasa sai ce to mai ba shi shawara kan ɓangaren tsaro a kira shi, zo kamar bayani don me kaza ya faru, don kai zan riƙe, na baka amana, kuma bayar da za ka ci amana ta kuma ka ci amanar ƙasa. Haka ya kamata, abin da muke kira check and balance. Shugaban ƙasa ba Allah ba ne, ba komai zai iya sani ba. Kuma duk abin da za a gaya masa, su ire-iren wa'annan mutane ne da suke tare da shi su za su gaya masa. Hatta jarida, ba irin jarida da kowa ke karanta shugaban kasa ke karanta ba, sai an tantance masa wacce take ta zama cewa ta yabi gwamnati, ta yi kaza, shi za a kai masa. So kaga duk ire-iren abubuwa ne da ya kamata a ajiye. Mutum duk son duniyarka, duk son jin daɗin mulkinka, mutuwa za ka yi. Na sha gaya mutane, an daɗe a Najeriya ba a yi shugaban hadimin shugaban ƙasa, ma'ana chief of staff, irin malam marigayi Malam Abba Kyari ba. Mutum mai kwarjini, mutum mai daraja, mai kima, wanda ya san ya kamata, wanda ya san yanayin fasalin aiki.
Me yasa kake yabonsa da waɗannan abubuwa? Akwai abin da ka gani ko?
Abin da ya sa nake yaban Malam Abba Kyari marigayi, idan ka lura, matar tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari, farkon tenuwarsa bata shigo gwamnati ba, kawai tana matan shugaban ƙasa ne, ba ta office of the First Lady ba. Kuma wannan abin ya samu tasiri ne da irin shawarwari da marigayi Malam Abba ya ba wa shugaban ƙasa. Bai kamata ka sa iyalanka a cikin harkar mulkin ka ba, dan za a iya amfani da ita, suna da rauni, wasu kuma su je su bukatunsu, a ci handama ko a yi wani abin na ƙasa da matarka.
Na'am, muhallin shahid kenan.
Mahallin shahid kenan, wanda yanzu daga cikin zantuttuka da aka kama Emefiele, duk akwai mutane da ya dinga lissafowa, wanda ya ce akwai wanci an bashi dama oda, aka bashi oda. Haka duk ire waɗannan abubuwan ne wanda shi mariga Malam Abba ya gani, ce bai kamata ka sata a cikin harkar mulkin ka ba, matarka ce. Kuma gaya min ya tenuwa Buhari take ta farko da ta biyu?
Akwai bambanci.
Akwai bambanci. Duk zantuttukan da aka dinga cewa wani ya ɗebe kaza, wani ya ɗebe kaza, a sakan tenuwa ne gwamnati ta zama cewa babu monitor.
Babu mai lura ko sa.
Babu mai lura. Da yau a zara aka ce an baka shugabancin ƙasa ko an baka shugabancin jiha ko na ƙaramar hukuma ko na gundumaka, tunaninka a matsayinka na Abdul Fattah ya tashi, sai abin da mutane suka zo suka gaya maka. To galibi duka shugabannin na haka suke, amma hakan bai zai hana mutum ka zauna ka dinga tunani, shin mene kamata in yi, me ya kamata in yi? Hasali ma yau ina Mansa Musa yake, wanda ya fi kusan kowa kuɗi na Mali? Ya mutu. Kuma da ya tashi mutu wannan, shi kaɗai aka je aka ɗauka, aka je aka ajiye. So duk dukiyar da za ka yi, ba za ka yi kuɗi irin na su Mansa Musa ba.
Ka fuskanta ai. So akwai sakarci, akwai wauta, akwai kuma rashin kishin kai.
Gaskiya ne.
Da ya kamata a ce ya kamata mutum ya gane me ake yi. Oce ƙasar ka ce za ka ji gabaki da inda ka je kaza maluma da waye wanda suka shiga cikin harkar siyasa, wanda da su suke yi sun ma daina. Yanzu ɗaiɗaya ku maluma kaɗan ne masu kira ga gwamnati, ya kamata gwamnati ki gyara abin da kike yin nan, ki gyara, tunda ba su da wata ƙasa sama da Najeriya.
Kwarai da gaske.
Yaya bawa zai ji a ce an ɗauki matarka, an ɗauki ƴarka a gabanka, an yi lalata da su? Kaga ƙarshen cin mutunci, cin zarafi kenan, ba abin da ya fi wannan.
Kwarai da gaske. Na'am, to Talba, muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga ɓangaren wato tsaro, bari mu shiga harkan siyasa. An jiyo ministan birnin tarayya Abuja daga jam'iyyar PDP, wato a tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, yana barazana ga cewar duk wani gwamna da ya yadda ya goyi bayan Siminalayi Fubara zai kunna masa wutar rikici ko kuma fitina a jiharsa. An jiyo cewar yana cewar duk wanda yake jin haushin ya karɓi mukami yana kuma aiki ma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, in ya ji haushi ya je ya rungumi transformer. Dakta, mun yi maganganu da dama da kai.
Eh, wannan maganar da Wike faɗa ban yi mamaki ba, don galibi duk mutumin da aka ce maka cewa rayuwarsa kullum a cikin barasa ike, dole zantuttuka mafi wanda suka fi wannan ma su fito daga bakinsa. Kuma misali, lokacin da yake gwamnan nan, shi ba an yi G5 ba?
An yi.
Lokacin da shi da gwamnan Benue da na Da na Taraba da na Adamawa da na ina ne, su ma suka fitar suka yaƙi suka yaƙi PDP, kuma gwamnonin ba su mara masa baya ba?
Taraba. Sun mara masa.
To me isa bai yaƙi wancan lokacin ba da ya fito yake faɗa da shugabancin jam'iyya? Ai gwamnoni shi ma ya zo ya ƙara samun wasu gwamnoni. To su gwamnonin sakarkaru ne su? Shi tsohon gwamna ne.
Na lalle fa.
Yanzu kuma ga abokinmu nan da kai muke, kai ne colleague ina matsayinka na gwamna kenan, mu'amalolinmu sun fi zama iri ɗaya da ni da kai.
Tabbas, akan na tsohon gwamna.
Akan suna da forum ai. To kamata i ya je ya samu forum ɗin tsofaffin gwamnoni, ka fuskanta ai?
Na'am.
Amma ba gwamna mai ci ba, kuma ma reni ne, dan ina gwamna baka saka gaya min wannan maganar ba. Eh ma baka saka gaya min wannan maganar ba. Dalili, sanda kake gwamnan nan kai ji kake uwa kai ne, babu wanda ya sa jihar ka.
Bare ma jihar da ya fito.
Bala irin jihar da ya fito. Wace irin rashin kunya ce bai yi kowa ba?
Gaskiya babu.
Kuma duk mutanen da suka mai da shi mutane, daga kan Amaechi dawo ƙasa, babu wanda bai ci amanarsa ba. Tinubu ba muna nan tare da kai zai ci amanarsa.
To, lokaci alkali.
Sosai kuwa. Wa because duk mutanen da suka taimake shi a harkar siyasarsa har ya taso tun daga kansila ya ta wuce mai waye, duk mutanen da suka taimake shi ba wanda Wike bai rigima da shi ba.
To amma taba jiyo yana cewa shi ba shi da ubangida a siyasa.
A'a, duk wannan zance ne ai, tunda misali A'a, to baka da ubangida, shege ne kenan kai a siyasa.
Siyasar ce kenan.
To duk mutumin da ke ko shege ne, kaga to aka kenan ba shi da asali, ba shi da albarka, shege ne kenan a siyasa ai.
Ba shi da albarka.
Ai dole ya zama cewa kana da gida.
Kana da uba.
Malam Aminu Kano ya ce idan dare ya yi, kowa ya san gidan ubansa da ake hira da shi. Ma'ana lokacin akwai tsuntsi akwai taɓo. Ya ce mu'amala ta haɗa mu, amma idan dare ya yi kowa ya san gidan ubansa. Ma'ana duk dole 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 kana ɗan siyasa dole ka samu gida, kuma dole ka samu jagora.
Na'am, wanda kake koyi da shi.
Dole ai, tunda ba haife ka da iyawa ba, tunda kai ba Annabi Isa ba ne.
Ha, lalle dai kan.
Ka fuskanta? To ire-iren su ne, duk mutumin da ka ce ba ka da ubangida a kaza, ka fuskanta?
Na'am.
To ka zama shege a siyasa. To ɗan da aka haifa da uwa da uba a siyasa ma ya ƙare, ballantana shege.
To amma dakta, ana gani ya zama alaƙaƙai ma ita jam'iyyar, shi kafansa ɗaya yana jam'iyyar APC, ɗaya kuma yana PDP, wanda ana ganin cewa zai yi amfani da wannan damar tasa ya yaƙi jam'iyyar PDP, ya kawo rudani a cikinta har ma lokaci ya ƙure mata.
A'a, duk waɗannan abubuwa mutane nake kamar ce na gaya maka ɗazun a baya, mutane aƙilai ne. Yanzu an ci gaban da kowa ya san me ike, ya san left, right, center ɗinsa.
Kama harkar siyasa, kama harkar koma wani irin abubuwa. So zancen Wike yana aiki a ƙarƙashin gwamnatin mai girma Ahmed Bola Tinubu a matsayinsa na ministan Abuja, wannan damar da ike tunani ko kuma wata rawa da yake son itaka na ya kawo ita jam'iyyar adawa cikas, babban jam'iyyar adawa cikas, bai zai ma samu nasarar ba. Dan dalili, ai akwai dokoki kuma akwai iyakokin kowanne. Na san ka gane haka.
Na'am.
Akwai iya rawa da zaka yi taka a matsayinka na ɗan takara, akwai iya rawa da zaka yi taka a matsayinka na ɗan jam'iyya, akwai kuma rawa da zaka yi takawa a matsayinka na ɗan adawa. Kowanne yana da kamar yana da farko kuma yana da ƙarshe. So duk waɗannan zantuttuka ne, ka fuskanta ai?
Na'am.
Zantuttuka ne nashi. Kuma kamar gwamnonin da suka ce yake kira yake cewa ya kamata su maida masa raddi, su maida masa martani, shi ba a wannan gang din ya je G7, ya je G5, ai ya yi G5.
Kuma shine shugabansu a lokacin.
Shi ne Shugabansu a lokacin, don ya faɗi primaries, an kare shi primaries. To wace rawa zai taka? Mutumin daban da iyayen gidan nasa, sanda ya tsaya da kafarsa yana tunanin ya girma kuma ya faɗi. Duk zaɓen da ya dinga ya tsaya masa haka dinga yana cin zabensa a tarihin rayuwarsa ga baki ɗaya. Amma da aka zo zaɓen da ya tunanin ya girma ya kai ya girman bai faɗi ba, ya sha kayi, ya fito yana kuka. A zaɓen fidda gwani da ake na zaɓen shugaban kasa na 2023.
Kwarai da gaske.
Idan mu ya fito daga cikin babban stadium na Moshood Abiola Stadium, ya fito yana kuka, yana goggoge idansa.
Hawayensa.
Hawaye na kayi da mai girma Atiku Abubakar ya bashi. So ya kamata ya nutse, ya tsaya waje guda. Najeriya ta fi ƙarfin tunaninsa. Yawa, kuma Najeriya ba Rivers ba ce ba wanda yake tunanin kowa ya sa kowa aljihunsa.
Da dakta, menene ra'ayinka dangane da wannan matsala na tsadar rayuwa da ake ciki?
Yawa. Maganar ra'ayina na tsadar rayuwa, kamar yacce muka yi bayani a kwanaki a sharrin jaridu a wannan zaure, abin da na faɗa shine cewa na yi babu jiha wacce ba a bata daga hawan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babu jihar da ba a bata kuɗi ƙasa da biliyan 100 ba.
Biliyan 100.
Duk jihar da ka sani. Wannan fa ba magana ake maka na allocation, a'a, kuɗin raran man fetur ne da aka cire wa talaka. Duk jihar da ka sani, babu jihar da ba a bata kuɗi kasa da biliyan 100 wurin duk watan duniya, duk watan duniya, duk watan duniya za ka zo ka tadda cewa ana kai biliyan 5, bacin kuɗi da ake kai kowace jiha a matsayin kuɗin grant, kuɗin ta albashi da sauran ragowar ayyuka. Mai gwamnonin duka ga baki ɗaya suka yi? Shi yasa da nake magana ake cewa ba bai kamata ba mutumin nan ku dinga tunanin komai ku dinga danganta shi da shugaban kasa. Akwai abubuwa da zaka danganta da shugaban kasa, akwai abubuwan da kuma baka ma buƙatar ka danganta shi da shugaban kasa, kamar yadda na gaya maka. Dan yacce ake yi su da suke tattare da shi, tunda an ce ba a yin mugun shugaba sai mugun bafade. To galibi wannan suke tare da shi, zaka tadda su ne suke hana rawa gudu, ruwa gudu. To ka samu a matsayinka na gwamna nan muka yi muka wani simple arithmetics. Muka ce a biliyan 5 ɗin nan za ka iya samar wa mutum 250,000, kowanne a wata za ka ba shi 20,000.
A cikin wannan kuɗi.
A cikin wannan iya biliyan 5 ɗin kaɗai da ake tura wa gwamnoni.
A wata.
A wata. Wannan kawai wannan kuɗin raran man fetur ne da muka cire tallafi. Kuɗin raran man fetur ne kawai da aka cire tallafi. Haga yau idan ka tambaye Tinubu me yake da kuɗin man, zai ce yana tura gwamnoni ne don walwalan jama'arsu.
Rage musu raɗaɗin zafi.
Alhamdulillah. Shin to kaga yanzu with 5 billion, duk gidajen man da suke jihohinka, misali suke jiha, idan ka sa biliyan 5 kai za ka yi musu subsidizing a jiharka. Ina fatan ka fahimta. Yau idan aka zo aka bani biliyan 5, ka sa ina gwamnan Kano, sai yanzu a ce in ce to ga baki ɗan 44 local government gidajen mai guda nawa ne da mu?
To kowane gidan mai zan sa miliyan 100 kaza, kowane gidan mai zan sa miliyan 100 kaza.
A matsayin tallafi.
A matsayin tallafi, da Allah mutane ku dinga saida masa mai kaman a kuɗi kaza. Su ma gwamnati za su iya dawowa da tallafin man, tunda idan aka ba su kuɗin, a maimakon su yi wani amfani da shi, sai su je su samu gidajen man, kamar yadda marigayi Umaru Musa Yar'adua yi. Ya ce duk gidan man da baya yi, to shi a bashi zai saya ko a bashi haya.
Tabbas.
Haka aka samu NNPC suka wadata, suka wadata a wurare da dama, aka samu sauƙin rayuwa. To shi yasa nake cewa a nan tsadar rayuwa, gwamnoni suna da hannu dumu-dumu a cikin tafi da ƙara tsadar rayuwar. Don idan ka tambaye ni dalili, zan gaya maka.
To me dalili?
Me suke yi da biliyan 5 5 da ake ba su na tallafin mai?
To ai wasu suna ayyuka, gina asibitoci, makarantu, tituna.
Wani ayyuka? Kai, wani asibitoci? Ga min duk cikin gwamnonin nan wani wanda yake project yanzu ka kamu. Magana ce ta yaudara, ta son kai. So ya kamata masu kallon mu a gida su sani cewa shugaban kasa ya yi nashi, kuma kafin ku zaɓe shi ya ce zai cire. To ba wani abu ba ne sabo. Ya ce zai cire, kuma ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaba jagora na Najeriya ya cire. Amma a cikin kuɗaɗen me ya dinga yi? Tallafin da aka dinga samu na ranar man fetur din, gwamnoni ya dinga turawa, ta yadda yau ko da ya gama gwamnatinsa, ba za ka zo ka tuhumi Bola Ahmed Tinubu na cewa me yayi da kuɗin tallafin mai da ya cire. Zai ce na ba wa gwamnoni.
Kuma shi kenan.
Shikenan. To me gwamnonin suka yi? Biliyan 5 da yawa.
Wato suna ababen tuhuma yanzu.
Malam Abdul Fattah, biliyan 5 da yawa. Ko kuma gwamna ɗaya ya fito ya karyata, ya ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne. Babu ma wanda zai iya zuwa. So ya kamata mutane su gane gwamnoninsu suna da haƙƙi, suna da hannu na ƙara musu tsadar rayuwa. Don duk inda ka sa biliyan 5 a ko'ina, kai ko a Najeriya ka sa biliyan 5, sai an ga canjinta. Ballantana jiha. So ya kamata gwamnonin su da tunani, su gane cewa ba a tafiya kabari da kuɗi.
To fa.
Duk inda ka tara su anan zaka mutu ka bar su. Kuma duk abin da ya zama naka rabon, shi kaɗai zaka iya tafiya da shi.
Kwarai da gaske.
Yawa.
To baya ga wannan, mu leƙa ɓangaren abin da fi wato tattalin arziki, inda aka jiyo kamfanin mai na NNPCL yana ba wa gwamnati shawara cewar a wato a sanya waɗannan matatun mai ɗin a kasuwa, ma'ana a ba wa 'yan kasuwa. Sannan kuma ita ma ta nuna cewar har yanzu fa tana da fama da rashin kuɗi, ita kamfanin mai na NNPCL ɗin, wanda kuma hakan zai iya zama barazana ga tattalin arzikin ƙasar nan.
Malam Abdul Fattah, mu ga junan mu gaskiya.
To.
NNPC tun dawar demokuraɗiyya 1999 kawo yanzu, ina magana kenan dawar demokuraɗiyya jamhuriya na biyu, ba abin da ƙasar talaru da shi, ma'ana ta tsaya a kai, irin man fetur, wanda kuma Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci Najeriya da albarkatun ƙasa Iri-iri, ba su ma da adadi.
iri-iri. Gaskiya ne.
Ta fuskanta a yi zancen da ake ta magana ko da yaushe kaza ko su ma da are jokers. NNPC ɗin, ƙungiyar NNPC ɗin da are jokers, kamata a je a duba kwakwalwarsu.
To.
Eh to, they are jokers mana. Me suka mai da 'yan Najeriya? Kafin Muhammad Buhari ya tafi, sun mai da shi PLC. Kamar wani kamfani ne mai zama da kansa. Sai dai ya zama na cewa kawai shugaban kasa ka sa minista a dinga zuwa kana baka report. Me yasa ka sa NNPCL din ya kuma limited?
To.
Ina fatan ka fahimta.
Ina biye da kai.
To yanzu zancen na cewa wai ya kamata a zo a yi wannan maganar, to suwa za su saya?
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa NNPC wanda suke da gidajen mai a kusa a cikin Afirka, kamar yadda Dangote ya faɗa, su za su ƙara saya kenan, su ƙara danne talaka daga nan ya mutu. Abin da ya rage masa kenan a yi. So ina so ka gane cewa mutane su dinga tunani yanzu dole kawai program da ya kamata ka dinga gaya mutum kawai za ka mutu ne kai kaɗai.
To.
To shi kaɗai rage ai. To ba abin da baka zo ka tattauna ba, ba abin da babu irin kira, babu jan hankali, babu misalai wanda ba mu zo mun ba da a nan wurin ba.
Gaskiya ne.
Suka kaman karawa ake yi.
Abin karuwa yake.
Ka gane ai. Yau ya ilahi kana magana mutumin nan Ya zo da ya fito ya yi wannan gidan man Dangote, ya fito ya nuna kuma cewa ga irin matsaloli da yake fuskanta. Ya ce daga cikin ma'aikatan gidan NNPC, tsofaffin ma'aikatansu da ma'aikatansu na yanzu, galibinsu da dama suna da gidajensu, private refinery ɗinsu a jihohi na wuraren wanda suke zagaye da Najeriya, Afirka. Ya ce don haka shi yasa aka hana shi kai tsaye, aka hana shi.
Gashi sun ce ma su fara bashi mai da a watan Agusta, har yanzu dai
ya fitar da PMS, ma'ana petrol. Don galibi da zaran ya fara ba da petrol, West Africa ga baki ɗaya, duk wani mai mai, duk wani hannun mai jarin mai, kai a duniya ga baki ɗaya, duk wani mai harkar man fetur sai ya dawo Dangote ne yake bashi mai. Don dalili, abu ne da aka irin abin nan da ake cewa gangaba gan rijiya gaba dubu. Haka ne, amma ba a bashi ba, sai wasu tsirari da aka bashi yana da man diesel, wanda kuma man diesel galibi ba shi mutanen Najeriya suke consuming ba. Kuma ya zo ya fito ya faɗi dalilansa. Ya ce daga cikin dalilansa, mutanen da suke ƙara taɗe mai kafa a wajen shugaban ƙasa shine wa'annan tsofaffin ma'aikatan NNPC da kuma masu aiki a yanzu, dan galibi da damansu suna da gidajen mansu a maƙotanmu, ƙasashenmu na makota da suke makota tare da Najeriya. So ka gama duka, ka je ka mutu a jirgi. Yau ina mai Access?
Da shi da matarsa da ɗansa.
Shi da an ga masa wannan tafiyar zai yi mutuwa, zai duk abin da ya tara gari ya hana wancan hatsarin. So ya kamata mutane ku dinga tunani irin na hankula na mutum na hankali, ba kan dabba ba.
Na'am. To a gurguje dakta, ya gamsuwarka da yanayin kamun ludin shi shugaban kasa, kasancewar mun jima ba mu yi tattauna nan tare da kai ba? Ina ganin tun da aka kafa mulki ma dai za a iya cewa jifa jifa ne ko muka haɗu.
Eh, gaskiya, a kamar ya ce na gaya maka a baya, shugaba Bola Ahmed Tinubu duk abin da ya faɗa a kamfen
ya zartar da su.
Yana zantar da su kawai, wannan shine.
Alkawari yayi.
Alkawari yayi. To talaka ya A'a.
Ya ce zai tsaya inda shi tsohon shugaban kasa.
Talaka ya riƙe gare shi. Maybe ta yi idan ka ba da dama a ce za a yi waya su shigo, talaka ga maka abin da, amma duk abin da ya alkawari da Naja ta ce ba shi da ajanda. Ai yanzu za ka ga cewa lalle Tinubu ya fi kowa ajanda, ka fuskanta ai. So wannan magana, ka san da aka ce jiki magayi, ba ka bukatan ka gawa mutum ɗan Najeriya ya halin Najeriya take ciki. Don dalili, irin kusan abin nan ne da ake cewa ga baki ɗaya ruwan dare me ake Gama duniya.
Gama duniya.
Wannan shi ne kawai.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dan cikin lokacin da ya dan rage mana, za mu ba ku dama domin mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu zuwa uku, kasancewar bari mu fara shirin akan lokaci ba, kuma mun tattauna wasu muhimman batutuwa, musamman ma kamar yadda shi dakta ya taɓo batutuwa wanda shafi kamfanin mai na NNPCL, dangane da shafi siyasar ƙasa da kuma matsalar harkar tsaro, kamar yadda muka faɗa tun farko. A yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abubuwan da muka tattauna a shafi wato harkar tsaro da kuma tattalin arziki da dai makamantansu. Ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, a gurguje, lokaci ya tafi.
To Haji Abdul, barka da rana, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri tare da babban bakonka.
Habu Oga Kanti Sauki da bai jihar Katsina, ina gudumawarka?
Na ji abin da kuka tattauna kai da bako, amma ni dai zan yi korafi ne akan abin da wannan bako yake cewa kowace jiha ana tura ta kusan kuɗi biliyan 10.
Biliyan 5.
Ok, biliyan 5. To wato kan wannan biliyan 5 din kawai ma ka ɗauki ma naira biliyan 1, gwamna kawai ya ce zai yi aiki da ita a jiha. Ina mai tabbatar maka kowace local government, musamman mu nan jiha mu ta Katsina, kowace local government sai an yi amfani da kuɗin nan ta yadda hannu ta yadda ya dace.
To ya kama gwamnan su.
To kowace local government sai ta da wannan kuɗin. To amma abin ban mamaki ga gwamnoni ba za su irin waɗannan abubuwan ba. Kuma dama mun tunan muna cewa kalubalen mu gaskiya su ne gwamnoni. Gwamnoni suke zaluntar mu, suke danne mana haƙoƙin mu. Yanzu ka duba ka gani matsalolin tsaron da suke faruwa. Kullum ana kakkashe mutane, ana yin mutane kawai shanu, kullum haka ake yi.
Ya ilahi, in dai a cikin wannan abin da ake ba sa hannun gwamnatin tarayya a ciki, a kawo ƙarshen wannan abin da ake yi a ciki mana. Mu ba abin da muke so a yanzu ko wani aiki ko wani abin da za a yi mana, mu ba mu san komi, amma so muke a kawo mana zaman lafiya a cikin jihohin mu.
To muna
Jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Katsina, a kawo mana zaman lafiya. Kullum ana yanke mu, ana watsa mu kamar tumaki.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Habu Oga Kantin Sauki.
Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, a gurguje lokacin ya tafi. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Tanko Gobe daga Mina.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
To magana abin da ke ba mamaki akan maganar kamfanin mai na NNPC. Bai fi sati ba da suka fito suna bayanin irin riban da suka samu. Yanzu kuma sun fito suna wadin cewa ana bin su bashi suna asara.
Ai, zai duba kwakwalwarsa.
Wani irin al'amari suke mutane ne?
To gashi dai Dakta ya ce
Suna magana kamar cewa wayanda suke yin bayani ba su da hankali ne ko kuma ne. Sun yi sun ce yanzu irin bashin da ake bin su yana affecting supply na PMS. Me ne dalilin wannan? Kuma su suka ce su samu riba.
To lalle to muna godiya ƙwarai da gaske. To lalle wannan haka yake. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ummi ce daga Maiduguri.
To Malama Ummi, ina gudunmawar ki a cikin abin da muke tattaunawa?
To mu dai abin da muke
Kuma Baba Gana Umara Zulum din yana muku aiki da na naira biliyan 5 din?
To alhamdulillah, gaskiya na yi, yana ƙoƙari.
To me gudunmawar ki dai kam?
To ni dai abin da nake so, don Allah a taimaka a sassauta kaya da a mai da tallafin mai kuma. Saboda mahaifina ba shi da ƙarfi, kuma duka gidanmu mata ne.
To Allah Ubangijin Allah kawo sauƙi. Na'am, to Allah da tallafin man fetur din. To muna godiya Malama Ummi. Ga wani kira na gaba, ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe, kana ba dakta dama domin ya yi tsokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina? A gurguje, lokaci ya tafi.
Na'am. Kana magana da Anas Ahmad AA Funtuwa.
To ina gudumawarka?
Na'am, gudunmawa ta a nan shine ina son yin tsokaci kan gwamnoni da aka ce an ba ma Biyar ba abin da suka yi a kai.
biliyan 5 5.
Shine nake so in ce wani abu akai mu kan
Ka tafi kai tsaye kan maudu'i.
shine na Katsina kenan.
Na'am, to menene gudumawarka a cikin shirin saboda lokaci ya tafi?
Yawwa, gudunmawa mu a nan shine akwai abin da ya kamata a ce a maida hankali akan shi ba a maida ba.
Menene wannan?
Amma a maganar za a gyara kasuwa, za a rubuta kasuwa, za a canza mana. To muna ganin gaskiya wannan ba daidai ba ne a wannan situation din da ake ciki a wannan lokacin. Akwai kuskure gaskiya, muna buƙatar tallafi, a ce an tallafa mana jari kuma a zo a ce za a rubuta kasuwa, za a gyara ta a nan Funtuwa kenan.
Astaghfirullah.
Na'am, to muna godiya mutanen Funtuwa tare da fatan tare da fatan saƙon ku ya isa kunnen
Central Market na Funtuwa. To shine abin da muke so a dan wannan. Yawa.
Astaghfirullah.
gwamna. To ga kira na ƙarshe a cikin shirin a kasancewar lokacin mu ya riga ya ƙure. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da wani ɗan Maiduguri ne dai kawai.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Wato gaskiya wannan babban bakon namu ya ga gaskiya gaba ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda hali na lokaci kuma mai wannan kira ɗin kasancewar akwatin talabijin ɗinsa yana kusa da shi, magana yana koma ba ma jinsa da kyau.
Eh, haka.
Dakta, ka ji kiraye-kiraye ta fanni daban-daban na ƙasar nan, me za ka yi ce a kai kafin mu tattara ina mu ina mu?
A kamar yanzu misali akwai wanda ya kira daga Dabai, jihar Katsina.
Jihar Katsina.
Akwai wanda kuma ƙara kira daga Funtuwa.
Funtuwa.
Yake cewa
Ba sa buƙatar rushe-rushen kasuwanci da ake da waya, ba shine buƙatar su ba.
To kaga wannan son samu da gwamnan yanzu yana ji sai ya ga cewa to ashe kenan wannan yunkuri da za ka yi da zai yi tun daga baki ɗaya, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, harkar democracy ɗin nan magana ce ta walwala da jin daɗi Na al'umma da ka cire wannan, babu wani abin da ake nufi kuma da demokradiyya.
Al'umma.
Ka fuskanta?
Na'am.
To kamata a dinga bari mutane su dinga faɗar irin ra'ayoyinsu da idan yau muna buƙatar kaza, gobe ba ma son kaza, yau muna son kaza, gobe ba ma son kaza. Su gwamnoni ya kamata su zama servant na wa'anda ake mulka, amma ba kamata a ce kai da kake shugaba ya zama na cewa ka zama dictator ba. Kawai duk abin da ya zo maka za a ce a ranka daɗe za a samu riba a wuri kaza. Yanzu misali ta yi harkar kasuwan nan, wani ne ya je ba gwamnan shawara, idan aka yi kaza za a samu kuɗi kaza na shiga kaza da kaza. Wannan kuma haka yanzu mutumin da yake da cewa ina ma jarin,
Kwarai da gaske.
ballantana ka zo ka rusa musu kasuwa ka ce za a ƙara gina musu wata. So da fatan shi mai girma duk kwaraɗa zai ji ya canza tunani.
Na'am.
Akwai wanda ya yi magana akan NNPC daga Minna.
Na'am.
Shi yasa nake ce maka da na ji wannan tambayar taka na ce ya kamata a ji a duba kwakwalensu. Yau ka zo ƙwace kun samu riba.
Tufka da warwara.
To abin da ke son ka gane kenan, yau Allah ya sa shi ma yana bibiye da irin al'amurori na su NNPC ɗin gabaki ɗayanta. Saboda galibi sai ka zo ka tadda haka, shi zana ce kamata daga sama har ƙasa, daga kan kolo kyare har ƙasa duk zuwa masinja, kamata iya je a kai sa fara duba kwakwalensu, don ya nuna cewa tabbas cewa kwakwalwar ba ta da lafiya.
Na'am.
Wannan ita ce kawai.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta, da amsa wannan gayyata da kai a daidai wannan lokaci a wannan rana. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu da tabarman shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Dr. Talba Hamza, mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe. Nake mata fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.